Tsakanin labaran da muke ɗauke da su. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce zai garzaya kotun kolin ƙasar don ƙalubalantar nasarar da shugaba Tinubu ya samu a kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen bayan zaɓe. Shugaban gwamnatin rikon ƙwaryar Gabon, Janar Brice Nguema, ya naɗa abokin tsohon wato abokin hamayya hamɓararren shugaban ƙasar a matsayin firaminista. Ana dakon hukuncin kotun kolin Faransa game da haramcin amfani da abaya ga ɗalibai mata musulmi a ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jam'iyyun siyasar Najeriya sun mayar da martani kan hukuncin da kotu ta yanke dangane da zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, yayin da jam'iyyar APC ke bayyana farin cikinta da hukuncin. Jam'iyyun Labour Party da kuma PDP sun ce za su ruga kotun koli domin ganin an bi musu kadi a kai. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana rahoto.
Ita dai kotun shari'ar zaɓen a ƙarƙashin jagorancin alkali Haruna Tsammani ta bayyana hukuncin watsi da ƙararrakin da jam'iyyun adawar suka gabatar. Kotun, wadda ta wanke hukumar zaɓen Najeriya dangane da ƙin amfani da na'ura wajen aikewa da sakamakon zaɓen, ta ce masu gabatar da ƙararrakin sun kasa gabatar da ƙwararren shaidun da zai sa a soke zaɓen. Inusa Tanko na ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar Labour.
A namu tunanin, gaskiya ba ta 'yan Najeriya adalci ba, kuma mun watsi gaba ɗaya da wannan shari'a da su suka tabbatar. Ba mu yadda ba, kuma za mu tattara namu ya yamu mu kai kotun gaba, Allah yarda.
Ita ma jam'iyyar PDP ta ce bata yarda ba kuma za ta ɗaukaka ƙara, kamar yadda sakataren yaɗa labaran ɗan takarar shugaban ƙasar Yusuf Dingyadi ya bayyana.
Mu a ɓangaren jam'iyyar PDP, cewa wannan hukunci ya saba mu dalilai, ya saba mu hujjoji da shaidu na tsarin dokar ƙasa da na zaɓe waɗanda aka yi wa hawan kawara a lokacin zaɓen na shugaban ƙasa. Don haka za mu ci gaba da neman haƙoƙi da aka danne akan wannan zaɓe na shugaban ƙasa wanda aka wa mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, har inda ƙarfin mu ya ƙare akan wannan yanayi, kuma wannan ba ja da baya.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, wadda ya bayyana farin cikinsa cikin shagube, ya ce dama zai yi wa Atiku ritaya, kana ya saya masa awaki ya koma kiwo.
Democracy has finally triumphed.
Daga ƙarshe dai dimokuraɗiyya ta yi nasara. A cikin wannan yanayi muryoyinku sun yi tasiri, haka zalika kurkunku. Ko a cikin wannan murna da muke, za mu mutunta juna. Ba za mu yi masa ritaya ba zuwa Dubai ko Morocco. Za mu mayar da shi ne zuwa Fombina. Zan saya mishi awaki da kaji domin ƙarasa kwanakinsa yana kiwo. Amma fa duk wannan a raha ne.
He can spend his days rearing goats and broilers. It's on a joking side.
To tsohon mataimakin shugaban na Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce bai gamsu da hukuncin kotun zaɓen da aka yanke a jiya ba dangane da zaɓen shugaban ƙasar na watan Fabrairu, saboda haka ya umarci lauyoyinsa da su ruga kotun kolin ƙasar domin ɗaukaka ƙara. Ga kaɗan daga cikin abin da ya shaidawa manema labarai ɗazu a birnin Abuja.
Ban yarda da shari'ar da aka yanke ba, kuma ba wai ina nuna rashin gamsuwa da kotu ba, a'a, amma wannan shari'a ne ban yarda da ita ba. Za mu ɗaukaka ƙara kamar yadda muka faɗa. Wannan kotun da ta yanke ƙara jiya ita ce na ce ban yarda da yanke ƙaranta ba. Ban ce ban yarda da kotun Najeriya gaba ɗaya ba. Adalci da gaskiya ai shi ne kusa in ce tubalin demokradiyya. Adalci da gaskiya da ba 'yan adam hakkinsu. Mabiya bayana da kuma 'yan jam'iyya na su haƙura mu ƙarasa wannan shari'a har zuwa kotun koli.
Mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar kenan. Kimanin 'yan Najeriya miliyan 17,700 ne ke fama da matsalar yunwa, daga ciki kuwa akwai kimanin mutane miliyan 1 da ke fama da matsananciyar yunwa. Jumillan adadin da ake ganin zai iya kaiwa miliyan 25 idan har ba a ɗauki matakan da suka dace ba cikin gaggawa. Jami'ar asusun kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da ke kula da ɓangaren abinci mai gina jiki, Ngwairu Inwemu, ce ta bayyana haka, inda ta ce jihohin Legas da Borno da Katsina da kuma Kano ne matsalar tafi kamari. Ƙungiyar jin mai alaƙa da Alƙa'ida ta ɗauki alhakin harin da aka kai yankin Yatenga da ke Burkina Faso, inda 'yan ta'adda suka kashe jami'an tsaro fiye da 50. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarshen rahoton.
A ranar Talata rundunar sojin Burkina Faso ta sanar da kashe mata dakaru 17 tare da wasu jami'an tsaron na 'yan sa kai 36 yayin kazamin artabun da suka yi da 'yan ta'addan a arewacin ƙasar. Farmakin shine mafi muni cikin watannin baya-bayan nan da aka gani a ƙasar, wadda ta shafe shekaru kusan 10 tana fama da hare-haren ta'addancin da suka bayyana a shekarar 2015. Matsalar tsaron dai ta yi kamari a shekarar nan, lamarin da ke ci gaba da yin tasiri kan makwabtanta, wato Mali da jamhuriyar Nijar, inda a jimlace rayukan dubban mutane suka salwanta, wasu miliyoyi kuma suka tsere daga mahallansu.
Gwamnatin sojin Mali ta ce ta kai hari ta jirgin sama a jiya Laraba kan gungun 'yan ta'adda da ke shirin kai har-hare yankin arewacin ƙasar. Sojojin sun ce sun kai harin ne inda suka samu nasarar lalata motoci da gano wata masarrafan ababe masu fashewa da kuma alburusai da dama. A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta wato fannin makamashi Kode ta ce za ta kai ƙarar Najeriya bisa zarginta da yin gaban kanta domin yankewa ƙasar ta Nijar wutar lantarki ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar ta ce yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasashen na Najeriya da kuma Nijar bai shafi ECOWAS ba. Ga ƙarin bayanin da shugaban ita wannan ƙungiya, Alhaji Mustapha Kadi.
Yarjejeniya a kan makamashi tsakaninmu da Nigeria bai shahi CEDEAO ba. Lokacin da muka yi wannan yarjejeniya, CEDEAO ma ba a girka ta ba. Kuma shugaban ƙasar Nigeria bai da incin ya taka wannan yarjejeniya bai biya haki ba a jamhuriyar Niger. Domin a yau ai kun ga a cikin hili muka zo muka yi wannan sanarwa domin ba wuta. Shi makamashi a yau ya zankawa iskan da muke shedawa, ya zankawa irin ruwan da muke shawa, tunda komi kake yi yanzu sai an yi aiki da wutar lantarki saboda muhimmancin shi. Wannan matsalar rashin wuta ya kawo cikas a cikin aikin kamfanuka da dama. Abinda ake iya yi kawa aiki awa 24 bisa 24, yau abin an samu koma baya. Insha Allahu muna da niyyar shiga da ƙara a gaban koti domin ƙasar Nigeria ta biya hakkin 'yan Niger. Duk hasarar da aka yi, wato Nigeria za ta biya. Yannan kuma muka yi kira ga sojoji da gwamnatin transition na cewa da a yanzu mu bar dogara bisa ga wata ƙasa, mu yi kishin kanmu da kanmu.
Shugaban wata ƙungiya da ke kare haƙƙin makamashi a jamhuriyar Nijar, Mustapha Kadi kenan.
RFI.
Rasha ta sanar da cimma yarjejeniya tsakaninta da Turkiyya domin aikin fitar da tan miliyan 1 na hatsi ga ƙasashen Afirka a farashi mai rahusa, aikin da zai gudana da tallafin Qatar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
A jiya Laraba ne aka cimma jituwar fara aikin jigilar hatsin na Rasha ga ƙasashen Afirka, wanda ke da nufin sauƙaƙa farashin kayayyakin abinci a nahiyar, wanda suka yi tashin goron zabi tun baya da Moscow ta fice daga yarjejeniyar fitar da hatsin Ukraine da Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci kullawa. Ministan harkokin wajen Rasha Alexander Grushko ya shaida wa manema labarai cewa nan gaba kaɗan Turkiyya za ta jagoranci aikin fitar da hatsin na Rasha, wanda zai gudana bisa tallafin Qatar da ta zuba maƙudan kuɗaɗe don ganin ƙasashen sun samu abincin a rahusa. Rasha dai ta yi ikirarin cewa ta fice daga wucin yarjejeniyar fitar da hatsin ne saboda yadda ƙasashen yammaci suka karkata akalarta zuwa wadda za ta amfani manufofinsu kaɗai, yadda suka ci gaba da ƙaƙaba takunkuman hana fitar da hatsi da takin kan Rasha. Tun bayan ficewarta daga waccan yarjejeniya da ta shafe shekara guda tana aiki, Rasha ke ci gaba da farmakar duk wani jirgin dakon kayayyakin abinci da ya ratsa tekun na Black Sea daga Ukraine.
A yau ne shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Gabon, Janar Brice Nguema, ya naɗa Raymond Ndong Sima, ɗaya daga cikin masu adawa da hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba, a matsayin firaministan ƙasar. Ondimba Sima mai shekaru 60 da wato takwas, wanda masanin tattalin arziki ne, ya taɓa zama firaminista a lokacin gwamnatin Ali Bongo daga tsakanin shekarar 2012 zuwa shekarar 2014 kafin ya fara sukar gwamnatinsa, inda a shekarun 2016 da kuma 2023 ya tsaya takarar kujerar shugabancin ƙasar. To a wani labarin kuwa, wakilin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin tsakiyar Afirka, Abdul Abari, ya ce majalisa a shirye take ta taimakawa jagororin sojin mulkin da suka jagoranci juyin mulki a Gabon don ganin an maida mulki a hannun farar hula. A lokacin ganawarsa da shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar, Janar Brice Nguema, ya ce da zarar sun sanar da su dukkanin tsare-tsaren da ke Wato da ke gabansu za su taimaka musu wajen ganin cewa ƙasar ta samu abin da take buƙata. Majalisar Sojin Gabon a wata sanarwa ta gidan talabijin ɗin ƙasar da ta fitar ta bayyana cewar za ta kawo ƙarshen, wato ta kawo ƙarshen tsare tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba da sojoji ke suka yi wa juyin mulki. A cikin sanarwar da ta bayar, sojojin sun bayyana cewa za su ƙoƙarin ganin cewa an maida gwamnati a hannun farar hula. Abdu Danneto mamba ne a haɗakar ƙungiyoyin fararen hula a Afirka, wanda kuma ya yi mana tsokaci kan wannan al'amari.
Wannan matsayi da aka samu ƙasar Gabon matsayi ne wanda ya kamata mu yaba shi ƙwarai, saboda in ka gane daman shi shugaban ƙasai, wancan tsohon shugaban ƙasa ba lahiya ta ishe shi ba, kuma baicin ba lahiya ta ishe shi ba, ko da ba a zo ba su magabatan za su iya ɗaukan matakin tura shi a mai magani duk inda ya dace. Kuma abu ne mai kyau da har wasu ƙasashe na waje suka zo suka same su suka yi bayani. Yin wannan bayani kuma yin wannan sasanci da aka yi da kuma ƙungiyoyin da suka kama aka yi shi, sai a yaba su, saboda abu ne mai kyau, abu ne irin yadda ya kamata a yi damar tun can da faru. Juyin mulki su sun san dami suka yi shi kuma sun san dalilin da suka yi shi.
Abdu Danneto, ɗaya daga cikin mamba a ƙungiyoyin gamayyar fararen hula. To yanzu kuma bari mu je ga sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To an gaishe da ka misali, yau sharhin jaridun zai soma daga tarayyar Najeriya da jaridar Daily Trust. Ta rawaito wani sabon bincike da hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar jiya Laraba ya bayyana cewa a shekarar 2021 tattalin arzikin Najeriya ya ragu da kashi 2.5 sanadiyar rikice-rikice, wanda ke nuna a cikin shekaru 13 da suka gabata yawan kuɗin da aka yi hasara ya kai dala biliyan 100. Daily Trust ta kuma ce binciken UNICEF ya zurfafa bayanai akan yadda matsalolin tsaro a yankin Arewa maso gabashin Najeriya ke ci gaba da taka rawa wajen gurgunta tattalin arzikin ƙasar, inda ya ce a halin yanzu sama da mutane miliyan 2 ne suka rasa matsugunansu, yayin da akalla ƙananan yara miliyan 1 ne suka daina zuwa makaranta. A nan kuwa jaridar Mimi Info da ake wallafawa a Jamhuriyar Kamaru ta rawaito manoma a yankin kudu maso yammacin ƙasar sun koka kan yadda giwaye suka farwa gonakinsu a Esobe Ideno, abin da ya yi sanadiyar tafka asara marar misaltuwa. Wani manomi da lamarin ya shafa ya shaida wa Mimi Info cewa giwayen da suka yi wannan aika-aikar biyu ne, kuma a ranar Talata suka shiga gonakin nasu. To sai jaridar Lemon a ƙasar Faransa da ta ruwaito labarin zaɓen ƙasar Mexico na shekarar 2024, wanda ga dukkan alamu kamar yadda ake hasashe ana sa ran samun mata a karan farko da za su taka muhimmiyar rawa a fagen siyasar ƙasar. Lemon ta ce a jiya Laraba ne ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasar ƙasar suka bayyana sunan 'yar takara Claudia Sheinbaum, wacce ta riƙe mukamin shugabar da'irar Mexico da kuma za ta fafata da 'yar majalisar ɓangaren 'yan adawa Xochitl Galvez. To Hamis, wani labari da ya faɗo a safiyar yau daga kafafen yada labarai da suka hada da sashen Faransanci na RFI da akasari jaridun ƙasar Gabon shine majalisar sojin ƙasar Gabon da ta hambarar da tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo ta sanar da sakinsa, inda ta ce yana da damar kai kawo, haka ma idan yana buƙatar fita daga ƙasar zuwa neman magani a buɗe ƙofa take. Jaridar Gabon News ta ruwaito shugaban ƙasar Ali Bongo ya samu ganawa da shugaban ƙasar Afirka ta Tsakiya da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Tsakiya ta aiki zuwa ƙasar a matsayin mai shiga tsakani. Ya kuma samu ganawa da mai wakiltar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Abdu Abari. To da haka za mu karkare da jaridar Times Life da ake wallafawa a Pakistan. Ta ruwaito mayaƙan Taliban sun kaddamar da mabambantan hare-hare akan iyakar ƙasar Afghanistan, inda suka ƙwace ikon shingen bincike biyu a lardin Khyber Pakhtunkhwa. A ƙarshe dai jaridar Times Life ta ce kakakin ƙungiyar ta Taliban ɗin Muhammad Khurasani da ya tabbatar da faruwar lamarin ya ce baya ga ƙwace ikon shingen binciken biyu sun kuma ƙwace makamai da wasu abubuwa masu muhimmanci. To sai dai a yayin haka ne sojoji shida suka rasa rayukansu. Abin da ya sauka kenan gare ka Kamis.
To an gaida Zainabu Abu.
RFI.
To yanzu kuwa mu je ga rahotonmu na wannan rana, inda hukumar kula da ƙananan yara, wato asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, ya ƙaddamar da wani rahoto da ke nuna cewar a cikin shekaru 13 da aka yi fama da matsalolin tsaro a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, an yi asarar da ta shafi wato ta ɓangaren tattalin arziki wacce ta haura dala Amurka biliyan 10. Haka zalika rahoton ya nuna cewar 'yan ta'adda sun shigar da akalla yara 5,537 cikin ayyukan ta'addanci daga tsakanin shekarar 2017 zuwa 2021. Wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Let us turn this report into a catalyst for change. Let us turn it around into collective action. And let us ensure that the lost generation.
Bayanan wannan rahoto na da matuƙar daga hankali, musamman kasancewan munin lamarin ya kare ne kan mata da ƙananan yara. Daga shekarar 2027 zuwa 2021 kaɗai an yi asarar rayukan yara 2,205. Haka zalika a 2021 mutum miliyan 2.600 suka rasa matsuguni. Uwar gida Safiya Akau babbar jami'a ce a UNICEF, ta kuma shaida cewa
Abin da rahoton ya kunsa ya nuna cewa duk wannan matsalolin da ake ciki a ƙasashen Borno da Adamawa da Yobe, an yi rashi sosai, banda kuɗaɗen da wa'annan garurukan suka rasa, rayuwar mutane musamman yara da mata. A cikin shekaru 13 ya nuna cewa kuɗin da aka yi asara ya kai kusan biliyan 100 na dola.
Ambasada Adamu Alhaji Abbas babban mai ba da shawara ne ga gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum, kuma shi ya wakilci gwamnan a taron kaddamar da rahoton.
A gaskiya tattalin ƙasa a wajen mu nan arewa ta gabas ya sauka ƙwarai da gaske. Mutane ba su zuwa gona. To shine suka duba akan cewa to ya kamata su nuna mana ga abubuwan da aka samu rashi a kai, ya kamata mu wani abu. Shi ne ce musu ya kamata a yi abu, amma kadan ba an je tushen matsalar ba abu ba zai yi ba. Me tushen matsalar? Mutane ba su da aikin yi, akwai fatara, kuma suna ganin mutane shugabanni suna da suna ta baca facaka, ya abin zai yi?
Na zanta da Alhaji Sha'ibu Idris Mikati, ƙwararre a harkan ci gaban ƙasa, don jin ya yake kallon rahoton na UNICEF.
Ka dubi yadda aka hana jama'an mu noma, yadda kasuwanci ya durƙushe. A dala biliyan 100 ma ni a lissafi na a gaskiya ta yi kaɗan. A duk shekara mafi ƙarancin abin da ɗan arewa kan rasa ba za a kasa dala biliyan 10 zuwa 15 ko 20 ba. A sheko in ka ɗauki dala biliyan 20 duk shekara, a shekaru 13 muna maganan dala biliyan 260 kenan. Hakika arewan Najeriya tana buƙatar tallafi.
Shi ma Malam Yushau Aliyu, ƙwararre a harkar tattalin arzikin ƙasa, ya shaida cewa
Wannan rahoto ne ma da bai ɗauki wasu ɓangare na tattalin arzikin ƙasan ba, musamman ayyukan da gwamnatoci sukan yi da kuma abin da 'yan kasuwa kan samu na yau da kullum da kuma ƙasashe makota. Wannan ya nuna girman talaucin da za a samu, da kuma yana nuna yadda gwamnati ya kamata ta tsaya tsayin daka, musamman abubuwan da ya shafi kasuwancin mutane, noma da kuma sifiri.
Ƙwararru da dama sun tabbatar da asarar tattalin arziki da aka yi a Arewa maso gabashin Najeriya ya wuce abin da hankali ke tunani. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Kotun da ke sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a Najeriya ta yanke hukuncin watsi da ƙarar da jam'iyyun adawar ƙasar suka gabatar mata na buƙatar soke zaɓen Bola Ahmed Tinubu saboda wasu ƙorafe-ƙorafe da suka gabatar mata. Kotun ta ce masu gabatar da ƙara sun gaza gabatar da ƙwararan shaidu da zai sa a soke zaɓen. Saboda haka alƙalan kotun sun tabbatar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin zababben shugaban ƙasar. Dangane da wannan hukunci, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin shari'a Farfesa Shehu Abdullahi Zuru na Jami'ar Abuja, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Professor Shehu Abdullahi Zuru, kaga hukuncin da kotun sauraren kararrakin zaɓen Najeriya ta yi dangane da zaɓen shugaban kasa. Me za ka ce akan wannan hukunci?
Ito, hukunci ne wanda dama dai za a ce ƙasar gaba ɗaya ta yi kuri ne ana jiran yadda za ta kaya. Matsayina na lauya kuma babban lauya, hukuncin bai zo mini a bazata ba.
Saboda me?
To, abin da ke faruwa a nan shine akwai dokoki na musamman na ƙasa wanda a gare su ne yin zaɓe ko kuma gabatar da zaɓe a ƙasar nan ya ta'allaka. Ina magana a turanci Electoral Act kenan, ya yi tanade-tanade. Sannan kuma akwai ɓangarori wanda yake kowane lauya da nashi fahimta na me yi ainihin dokokin ƙasa suke magana akan hukuncin zaɓe. Sabili da haka dole ya kasance akwai kowane ɓangare za su gabatar da hujjojinsu, sannan a ƙarshe kotu za ta yi la'akari da hujjoji da aka gabatar mata ta yanke hukunci.
To idan muka duba wasu daga cikin hukunce-hukuncen da alkalan suka yi, akwai batun maganar zargin saba ka'ida da ake wa hukumar zaɓe na ƙin tura sakamakon zaɓe daga mazaɓa ta hanyar sadarwa, wanda alkalan suka ce ai dokar ƙasa ko dokar zaɓe bai yi tanadi a kai ba, saboda haka bata saba ka'ida ba. Me za ka ce akan wannan?
Eto, tun da wannan hukunci ne wanda kotu ta zartar, amma dai a hakikanin gaskiya idan za mu yi la'akari da tanade-tanaden wannan doka ɗin, da yawa daga cikin masana na shari'a za su fahimci dokar ba yadda ita kotun ta ba da bayanin matsayin dokar akan tasirin zaɓe a ba. Domin idan muka yi la'akari da tanade-tanaden wannan doka ɗin, tattara zaɓe ta hanyar amfani da wannan na'urar, wadda ita kanta na'urar sai da aka gabatar da ita a majalisa, kuma majalisa ta yi doka da cewa eh, ta amince da cewa a yi amfani da shi. Ni ina mai ra'ayin da cewa amfani da wannan na'urar yana ɗaya daga cikin tanade-tanaden da wannan doka ta ƙasa ta yi, a fahimta ta ke. Duk da haka na san akwai kuma waɗanda suke da ra'ayin da cewa a rashin amfani da wannan na'ura ɗin ba zai lalata sakamakon zaɓe ba ko kuma tasirin.
To akwai batun maganan Abuja cewa Tinubu bai lashe Abuja ba, saboda haka bai kamata ya zama shugaban ƙasa ba.
Eto, hakikanin gaskiya Hausa ake cewa tun suna son zaɓe. Wannan ra'ayin da kotun ta dogara da shi yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, domin idan ka dubi kundin tsarin mulki na ƙasar nan wanda muke amfani da shi, a cikin tanadin.